Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto da Birnin Kebbi da kuma Gombe. Haka kuma ana jin shirin na Idon Mikiya a Unity FM a Jos. Masu kallon talabijin, sorry. Har wa yau dai ana ganin shirin na Idon Mikiya a gidan talabijin na Farin Wata mai watsa shirye-shiryensa akan dekodar NTA Star Times. Idon Mikiya dai fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gidan Najeriya da kuma ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro kan muhimman labaran da suke gani a talabijin ko ji a rediyo ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu na yau, wanda ni Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Akwai kuma Malam Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Manhaja. Sai kuma Sha'ibu Mungadi, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa jami'an tsaro sun kama mutane da dama waɗanda suke a sana'ar canjin kuɗi. Wannan kuwa ya biyo bayan zargin da ake yi da kuma kakkama wasu da aka yi dangane da zargin da ake musu na taimakawa ƙungiyar Boko Haram. Za mu ji ya bayanin yake. Rahotanni daga kudu maso gabacin Najeriya kuma sun ba da labarin an ci gaba da kai hare-hare kan wasu kafofi na tsaro, duk kuwa da taron da gwamnonin yankin suka yi na neman mafita dangane da sha'anin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a yankin. Ministan tsaro na Najeriya ya ba da alwashin cewa za a ɗauki sabbin sojoji aiki domin tamawa aikin tabbatar da tsaron da ake yi a ƙasa gabaki ɗaya. Wasu kenan daga cikin irin abubuwan da za mu duba a filin namu na yau. Malam Nasiru Zaharaddin, bari in faro daga gare ka, inda na ga wato an ba da rahoton kama wasu masu sana'ar canjin kuɗi ko kuma bureau de change, waɗanda dama an daɗe ana zargin cewa wasu daga cikinsu ba sa rasa alaƙa da wato ƙungiyoyin 'yan ta'adda ko kuma suna taimakawa waɗannan ƙungiyoyi. A wani lokaci a baya ma an ba da labarin an yi kama wasu a ƙasar Dubai, aka yi musu shari'a kuma aka samu su laifin taimakawa, waɗanda 'yan Najeriya ne, aka same su da laifin taimakawa ƙungiyar Boko Haram da kuɗi. To sai kuma bayan haka nan sai mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya fito ya ce akwai mutanen da za a fallasa sunayen su waɗanda an san suna taimakawa ita wannan ƙungiya ta Boko Haram. To yanzu ana magana cewa an kawo mutane gwammai, wato baya ga su waɗannan masu aikin canji ko kuma sana'a canji da ake magana. Shin Malam Nasiru, idan aka duba suwa suwaye ɗin nan da aka daɗe ana cewa an san su kuma za a tozarta su?
To, da farko dai bari mu ɗauko magana tun daga Dubai. Cikin 'yan watanni da suka wuce an kama wasu mutum biyu kuma aka gurfanar da su gaban shari'a, har aka ce an kama su da laifi na kawo kuɗaɗe wanda suke amfani da su wajen assasa harkar ta'addanci a Najeriya, musamman harkar Boko Haram. To sai bincike bincike kuma, kamar yadda suke faɗa, sai aka zo a Kano kansa a Wafa inda ake canji, an kama mutane kamar 24 a wannan kaman da aka yi. Kuma daga cikin mutane 24 ɗin nan, huɗu daga cikinsu an ce suna da dangantaka da waɗancan biyu na Dubai. Kuma an je har Maiduguri ma an kakkama mutane waɗanda su ma ake zargin su da hannu a assasa ko kuma taimaka 'yan Boko Haram wajen canja musu kuɗi domin su ji daɗin gudanar da ta'addancinsu. To wannan
abu ne har a Kaduna ma da Abuja da Lagos duk an ba da labarin an kai samame.
Duk an kai wannan samame. To amma abin da ya kamata a duba a nan shine waɗannan mutane sai an dubi irin kasuwancin da suke yi da harkar da suke da hulɗar da suke yi, kuma hulɗa ce da za ka iya yi da kowa. Kuma idan ɗan Boko Haram ya zo ko wanda ba ɗan Boko Haram ba, ba a rubuta a fuskarsa cewa wannan ɗan Boko Haram ne ko ba ɗan Boko Haram ba ne. Don haka akwai babban haɗari a cikin ita kanta wannan kasuwanci da suke yi. Kuma ita kanta gwamnati yanzu wannan binciken da ake yi, ya kamata a yi binciken ƙwaƙwaf, A tabbatar da laifin mutanen nan kafin a fara cewa sun yi kaza ko sun yi kaza. Da farko mun san cewa a harkar tsarin canjin kuɗi yanzu su ma suka bi wasu hanyoyi na tantance waɗanda suka zo yin canjin nan. To a irin wannan hanyoyin waɗannan mutanen sun bi wannan hanyoyin tantance waɗanda suke mu'amala da su, domin sukan samu wata 'yar takarda da suka rubuta, ka rubuta sunanka da lambarka da adireshinka da kuma kuɗin da ka canja. Akwai receipt da gindin receipt ɗin a gurin shi mai canjin kuɗi. To ire-iren waɗannan abubuwan sukan faru idan an zo wajen canjin kuɗi. Wanda daga baya ne wannan abin ya bullo, amma da a yanda ka san za ka shiga kasuwa ka sai tumatir ko ka auna hatsi, haka ake zuwa wurin 'yan canji a kai kuɗaɗe. Ko da yake yawa yawansu har yanzu ana yin irin wannan, ba ko ina za ka je yin canji a ce sai an tantance ka an san waye kai ba. To don haka akwai buƙatar gwamnati ko kuma su waɗannan masu bincike su tabbatar da cewa ba su hukunta wanda bai da laifi a cikin wannan harka ba.
To Malam Nasiru Gwangwazo, ka ji bayani da Malam Nasiru takwaran Nasiru Zaharaddin yayi a cewa ai hatara dai waɗannan mutanen da aka kama ba lalle ya zamana wato duka lalle suna da alaƙa ne ko suna taimakawa ita wannan ƙungiya ta Boko Haram ba, amma wato akwai haɗari a sana'ar da suke yi. To amma tunda jami'an tsaro sun jima suna magana cewa suna nan suna bincike, za mu ayyana cewa lalle suna da hujjoji ƙwarara da suka kama waɗannan mutane. Duk da yake ina ji wasu suna cewa ai an saba a Najeriya sau da yawa ma baka yi laifi ba ma za a haɗu da kai don kai dai ka gane yadda za ka fitar da kanka. Amma kai a tunaninka daga irin waɗannan sunayen da ka gani, irin su kai zaton dama ya baka mamaki, ko kuma don wasu suna zaton cewa kamar za a fito a ce wasu manyan 'yan siyasa ne ko kuma su manyan ƙasashe ne da ba sa son Najeriya ta zauna lafiya su ne suke da hannu. To amma kuma sai na ga gaskiya kusan dai harkar kasuwa ce, ba wai harkar banga siyasa a cikin al'amarin ba.
Wato gaskiya kamar yanayin yadda abubuwan suka taso, akwai abubuwan da za su iya zama ba wani mamaki a ciki. Misali, lokacin da mai magana da yawun fada shugaban ƙasa ya magana kwanaki akan cewa akan wannan al'amarin, wato Malam Garba Shehu ya yi bayanin cewa idan aka tashi fallasa waɗanda suke ɗaukan nauyin harkar ta'addanci, wato sai kai ya tsara. To gaskiya a sunayen yanzu da muka fara gani sun fara bayyana, ba wani abu na wani sanannun mutane waɗanda za a ce ko akwai wata gagarumar cin amana ko wani alaƙa da wani abu wanda za ka ce abin mamaki ne. Illa dai kawai 'yan kasuwa ne waɗanda suke tafi da kasuwancinsu. Kuma kamar yadda aka faɗa, wato in ka je kai nazari akan yanayin yadda ake tafi da kasuwar kanta, akwai kamar ƙarancin ilimi ga masu yinta, wanda ya kamata a ce gwamnati tunda ta san akwai matsala wacce za ta iya tasowa ta ɗaukar nauyin abubuwa na ta'addanci, za a iya amfani da akawunt ɗinka ma baka sani ba, a tura kuɗi nan a ce turawa na nan, kai baka cikin abin amma an yi amfani da kai an cimma wannan abin. To kaga akwai buƙatar a ce gwamnati ta shigo cikin harkokin wannan kasuwancin tsandin ta fuskar ba su kamar horo na musamman su kansu masu yin kasuwancin, a ba su horo akan abin da ya shafi tsaro. Sannan kuma banda wannan, a cikin waɗanda aka kama an yi magana cewa akwai mutanen da suke da alaƙa kamar to 'yan uwa ne ake nufi kenan na jini ga waɗanda aka kama a Dubai kenan da kuma waɗanda aka kama a Kano ko dai a nan Najeriya. To kada ya zama na cewa wannan dangantaka ce kaɗai ta sa aka kama su. A sa idanu a tabbatar da cewa an kama su ne saboda an tabbatar da cewa suna da alaƙa da wannan abin. Domin idan ka je ka bincika yadda ake harkar canji, yawanci wanda yake wata ƙasar yana yin alaƙa da wanda suka fi kusanci da shi ne. To saboda haka kada kuma sannan banda wannan, waɗannan mutanen an kama su ne tun cikin watan Maris. Kamata a ce kawo yanzu an fara ganin sakamakon wani abu wanda misali kama a ce an fara kai su kotu ko wani a makamancin wannan, amma wajen kusan wata 2 ai abin da yawa gaskiya.
Malam Shaibu Mungadi, Na ga kayi jangon kamar dai wannan babban kamo da ake ganin an yi bai burge ka ba, ko kuma kila kana ga ba zai wani tasiri ba ne a yaƙi da ta'addanci a Najeriya, ko ya ne?
To, ba zan ce bai burge ni ba, saboda abubuwan da muka yi ta kira kenan cewa a aiwatar, wato kuma duk wani mai hankali ko kuma wani masani game da sha'anin yadda ta'addanci ke gudana a duniya ya san babban hanyar daƙile hana ta'addanci a duniya baki ɗaya ita ce wato dacewa ko kuma kange hanyoyin da suke samun kuɗaɗe, wanda da su ne ake samun makamai, da su ne suke sayan abinci da sauran abubuwan da ake gudanar da ta'addanci da su. To gano waɗanda wato ke samar da waɗannan kuɗaɗen ko kuma ke taimakawa ana hada-hada ta kuɗaɗe a shigar a ƙasashen waje a siyo makamai ko a siyo abubuwan da ake ta'addanci, ai babbar nasara ce kuma babbar hikima ce, kuma abubuwan da wato aka yi ta kiran wato su kansu jami'an tsaro su yi ƙoƙari su aiwatar kenan. Wato sai dai abin ban takaici Matazu, ba gwamnatin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya ne suka fara wato gano ko kuma ƙoƙarin su ne ya zaƙulo waɗannan mutanen ba, sai da suna zaune suna kallo sai da ƙasar United Arab Emirates ta Dubai wato ta kama waɗansu 'yan Najeriya su takwas, waɗanda biyu daga cikinsu an kama su da laifi, kotu ta kama su da laifi na wato yin wannan hada-hada na sha'anin kuɗi ga sha'anin masu ta'addanci. Sa'an nan ne gwamnatin Najeriya ko ma'aikatan tsaron Najeriya wato suka yunƙura su ma domin su aiwatar da irin wannan. Yanzu mun ji cewa an kama wato mutane da dama a jihohi Kano, Zamfara, Sokoto da jihar Kaduna da Lagos da Borno. A Zamfara ana zargin cewa akwai waɗansu waɗanda ke haƙon zinare, kuma ba haƙon zinare suke ba, suna ta'ammali da ko kuma kuɗaɗen da suke ta'ammali da su na sha'anin zinare da dillalan zinare, wato suna taimaka ma ta'addanci ne a shiga da makamai a fita da su, wanda duk kwanaki an yi wannan magana ɗin. Kuma bincike ya ƙara faɗa, rahoton ya ƙara faɗan cewa akwai wasu jami'an sojoji waɗanda aka kama su ma dumu-dumu da irin wannan laifin. To abinda yake da ban tsoro Matazu shine yanzu an buga sunayen waɗansu 'yan kasuwar hada-hadan kuɗi, amma ba mu ji an buga sunayen sojojin da aka ce an kama ba. Kullum matsalar Najeriya shine rufa-rufa. Matsawar ana rufa-rufa ga sha'anin tsaro, to ba da tsaron zai kare, don rufa-rufa alamu ne ƙarara na rashin cewa ba za a yi adalci ba. To kuma idan ba za a yi adalci ba, babu ran da za a yi nasara ga duk wani al'amari da gwamnati ta sa gaba.
Ma Nasiru, na ce har yanzu da muna kan sha'anin tsaron, inda na ga har yanzu ana ci gaba da kai hare-hare jefi-jefi, inda ko a 'yan kwanakin da suka wuce aka ba da labarin 'yan ƙungiyar Boko Haram sun yi takakkiya suka kai hari kan wani sansanin sojoji a jihar Yobe, inda aka ba labarin sun kashe mutane su ma an musu ɓanna. To na ga hukumomin tsaro suna cewa sun ma samu mutumin da yake ba da bayanai game da wato kai da komowa da sojojin suke yi, wanda har ya kai ga su 'yan ƙungiyar suka samu ƙarfin gwiwa kai wannan hari. Idan aka duba hare-haren kuma da ake kaiwa a ƙauyuka da kuma wasu yankuna na arewa maso yammacin Najeriya wanda ake dangantawa da 'yan bindiga masu sace mutane domin neman kuɗin fansa, shi ma dai har yanzu wannan matsala tana nan. Idan aka kaɗa kuma yankin kudu maso gabacin Najeriya, muna gani wasu masu ikirarin fafutukar kare hakkin 'yan kabilar Igbo kuma neman 'yancin wannan yanki suna ana kai hari da sunan 'yan bindigan da ba a tabbatar da ko su waye ba, ana sa ana ta da wuta ana cinna gidajen ko kuma ofisoshin 'yan sanda wuta, a wani lamari da ke ƙara nuna cewa matsalar tsaron nan da yadda aka so a ce ana samun ci gaba, sai a ga cewa kamar ƙara ma bazuwa take yi. Shin wannan matakai da ake ɗauka na yanzu, na ji ministan kula da harkokin tsaro, Janar Bashir Magashi mai ritaya, ya yi alwashin cewa za a ɗauki ƙarin sojoji domin Wato ƙara tashi tsaye kan wannan matsala. Mu koma ga matakan da su kuma 'yan siyasa misali suke ɗauka. Ana ganin wato gwamnonin yankin kudu maso gabacin ƙasar nan sun yi taro, inda kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka tattauna kuma suka fito da matsayi a kai shine matakan da ya kamata su ɗauka don ƙara ƙarfafa ita wannan ƙungiyar tsaro da suka kafa a yankin, wanda baya ga takwarata misali a Amotekun a kudu maso yamma, yanzu kuma ga wannan da ƙungiyar yankin ƙabilar Ibo suka kafa, wanda kullum aka waye gari sai ana ƙara kusantar kamar kowane yanki yana neman ya sama ma kanshi kamar wato wani kware-kwaren yanci ne, kuma akalla ta fannin kare kanshi daga harkokin tsaro.
Wato Matazu, a kudu maso gabas abinda zai baka mamaki shine yau da safen nan a garin Ifite Ukpo, nan ne headquarter wato zone 13, kashi na 13 na 'yan sanda, inda AIG na wannan yankin da ya hada da Anambra da Abia da Enugu yake zaune. A garin wani babban mai kuɗi aka kai abin, ba kuma ma headquarter jihar ba. To a nan bayan kwana 2 da aka kafa wannan abu na Ebubeagu, shine suka zo suka kai hari suka ƙona wannan wurin, wanda shine babban headquarter 'yan sanda a jihohin nan guda uku. Suna nuna musu cewa wannan abin da suke so su yi ba zai yiwu ba. Kuma dalili shine na farko dai gwamnonin nan ana zargin cewa mutanensu ba su da kima a idonsu ko kaɗan dukkaninsu. Na biyu, suna ganin cewa Nnamdi Kanu ɗin nan ma da yake ƙasashen waje shi zai iya cewa a yi abu a yi a kudu maso gabas fiye da yadda waɗannan gwamnonin za su sa a yi. Saboda haka kaga tun farko ma a wajen harsashin da aka kafa na cewa za a samu harkar tsaro, in ma an yadda za a yi na ɓangare-ɓangaren nasu, harsashin gaskiya tubali ne na yashi aka yi, domin babu wanda zai ɗauke su da gaske. Kuma tun kamun ma su zo su yi wannan taro, waɗannan mutane na IPOB suka gaya musu cewa wannan taro da za ku yi na kafa wannan abun, ba za mu bar abun ma ya nasara ba. To kaga tun ran gini ran zane sun san cewa za a kai wannan hari. Sannan ga waɗannan hare-hare da aka kai har a Imo daga kwana 2 zuwa 3 da jihar Enugu, duka an kai hare-hare inda ake.
Wannan ba jami'an tsaro ba kaɗai, har da ma an wasu ƙabilu ko kuma 'yan kasuwa ana kai hare-hare, wasu suna ta ƙaura.
Suna ta ƙaura wasu, tunda wanda duk ba ɗan ƙabila Ibo ba yake wani abu a gurin ana kai masa hari. Wannan shine abin da yake faruwa. Kuma gwamnonin nan ga alama sargin nan da ake cewa ba za su iya taɓuka komai ba wajen tare harkar tsaron nan ta tabbata, tunda a Imo State, wato jihar Imo, inda shi gwamnan da ya shugabanci wannan taro ya fito, a jihar an fi ko'ina ta'addanci na kashe irin waɗannan mutane da kai hare-hare, tunda ba ma wai headquarter 'yan sanda ko ofisoshin 'yan sanda ba, har kurkuku an buɗe, sama da mutum 1000 suka fito suka gudu. To kaga ya nuna cewa gaskiya ba da wani ƙarfin da zai iya yin wani abu, ba kuma wani gwamna a can da yake da wani ƙarfin da zai iya yin wani abu akan wannan harka.
To Malam Nasiru Gwangwazo, Malam Nasiru Zaharaddin ya magana cewa gwamnonin kamar ba su da ƙarfin da za a iya ana yi wani abu. Amma in ka taho kuma ga gwamnatin tarayya ma, ina jin mutane da yawa suna cewa tun har gwamnatin tarayya ba ta da ƙarfin da za ta iya hana a yi kaza da kaza a cikin ƙasar nan, maimakon baya ma al'amuran ƙara ci gaba suke yi, kar a sa ran cewa gwamnoni za su iya yin wani abu baya ga dai ƙila sai amfani da baki, lalaɗin baki da lalama da siyasa wajen shawo kan wani al'amura. Shin a zahiri kana ga akwai abin da gwamnonin suke iya yi?
To gaskiya ni na kalli abin ta wata fuska ma, wato kamar yadda ka faɗa, gwamnoni za su iya ko ba za su iya ba. Wannan tsarin da aka zo da shi na kafa wannan sabuwar kamar tawaga ta jami'an tsaro, tunda bata zama hukuma kamar runduna ce, har yanzu bata zama ma doka ba tukun.
Kamar runduna tsaro.
Wato yana gwada cewa wannan yankin na Igbo ba su da kamar haɗin kai kamar yadda aka samu a ɓangaren kudu maso yamma.
Kana nufin 'yan siyasan kenan.
Amma tukum da aka tashi kafa ta, ai za ka ga manya-manyan ƙungiyoyinsu ba su fito suna cewa za su diran musu, ba su yarda da su ba da sauransu. Amma a wannan yankin na ƙasar Igbo, Wato kudu maso gabas, sai aka samu matsala cewa kamar ita IPOB ta fito tana cewa za ma ta kashe duk wanda ya shiga cikin wannan runduna. To wannan yana gwada cewa kenan kamar sun tona wa al'ummarsu asiri na cewa babu na gaba kenan. Tunda idan har gwamnoni za su taru tare da wasu manya su taru su ce ga abin da za a idan a kare yanki, amma sai gashi wata ƙungiya wacce take ta yankin da aka fi ganin ta har suna rajin cewa suna neman ƙasa da sauransu, sun fito suna cewa in ma aka yi wannan abin lalle su za ma su iya kashe mutane. To ya gwada cewa gaskiya akwai matsala a yankin ƙwarai da gaske.
Shaibu Mungadi, ga alama dai kullum aka waye gari kusan kowa ta kanshi yake yi, wato dai bayanin da gwamnatin tarayya ke yi na cewa tana ƙoƙari ko kuma za a yi kaza, za a yi wancan, kamar ga alama mutane ba su gamsu. Wato duk ƙasar nan an ɗauki hanyar turbar da abin da mutum ya so ko yake son ya yi yana iya bugun gaba ya yi shi. Anya wani lokaci ne ko kuma wani irin dabaru ne za a iya bi a ga cewa eh lalle an dawo an nuna cewa da gaske ƙasar nan ƙasa ɗaya ce kuma dole ta zauna ƙasa ɗaya?
To idan 'yan Najeriya suka zaɓi da zaɓe mai zuwa aka zaɓi wata gwamnati wadda take da haƙorin cizo, wadda take da idanun da za ta sama wato yaji ta yi jan ido a ji tsoro, to za a samu haɗin kai. Don ai haɗin kai a Najeriya ba wai babu shi ba ne. Duk wannan abin da kake gani ba komai ba ne, siyasa ce. Kuma 2023 ne ake hararo duk waɗannan ƙungiyoyin na tsaro da wancan da ake cewa ƙungiyoyin Yarba suna da haɗin kai sun aza a mota ba wata ƙungiya da ta ce a'a, ba wata ƙungiya da ta ce a'a, saboda 'yan wannan ƙungiya mai rajin wato kare haƙoƙin Yarbawa ita ce aka baiwa wato damar kafa wannan Amotekun. Ai wane ne shugaban Amotekun? Professor Wole Soyinka.
OPC ko kuwa
Afenifere da OPC na duk da kake gani guda ne. Baka taba jin Afenifere na faɗa da OPC ba. Ai duk guda ne, duk kare muradu ne. Kuma lokacin da reni ne da aka ga cewa gwamnati ba ta da haƙorin cizo, lokacin da Obasanjo yana mulkin Najeriya, ka taɓa jin Afenifere ko OPC ko wani ya ce a raba Najeriya a ba Lagos na ta ɓangare a bayar ba ƙasarsu? Ba su faɗa ba. Ai lokacin ne ma suke da dama, don ga nasu suke da wuƙa da nama, yana da damar cewa to ku je a raba. Lokacin da Jonathan yana mulkin Najeriya, ka taɓa jin wani IPOB ya fito ko wani ko ta ƙungiya ta fito ta ce a raba Najeriya a basu nasu ƙasa? Lokacin nan babu damar da ta fi lokacin da nasu yake kan mulkin Najeriya. Saboda haka yanzu Bahaushe ne ko ɗan arewa ne ake ma wannan cin kashin, saboda an ga an ciza an ga jini. Duk wannan barazana da kake gani da duk wannan matsin lamba ne na an riga an san wato ɓangaren arewa da tsoro, in an matsa musu lamba lallai ne su ba su miƙa wuya. Lokacin da Jonathan ya yi alkawali wajen kamfen ɗin shi cewa hawa ɗaya zai yi, wa'adi ɗaya zai yi, zai yi da mulkin Yar'Adua ya zo ya yi wa'adi ɗaya. Lokacin da ya dawo ya ce wa'adi na biyu zai yi, ana kauda masa kai, mutanen Niger Delta suka yo ca aka kama fasa bututun mai da sauransu. Dole aka yarda aka miƙa kai, bori ya hau, aka baiwa wannan ɓangaren, Jonathan ya sake takara. Da Jonathan bai sake takara ya faɗi ba, da ba a san iyaka abin da zai faru a Najeriya a wannan lokaci ba. To yanzu wannan Yarbawa sun zaburo da wani a matakun da wada ne su ma domin suna barazanar cewa lallai ne mulki 2023 sai ya koma can. Su ma waɗannan masu Ebube Yego ɗin nan ƙungiya ce da ta fito domin a matsa lamba ga arewa ta saki mulkin. Ba demokradiyya ba ne cewa a yi a karɓa-karɓa, domin demokradiyya kam a taro a yarda ne a zaɓe, kuma zaɓe shi ma cinsa yawa ne, wato sarkin yawa ne shine ya fi sarkin ƙarfi. Idan arewa ta gane abin da ake mata barazana ce ake mata, ta yi tsayin ta ƙiƙam domin nata muradun in tana da su, ta tsaya domin ta kare nata maradu kamar yadda Yarbawa ke ƙoƙarin kare nasu, kamar yadda su ma Ibo ke ƙoƙarin kare nasu. Idan arewa ta fahimta ta kare nata, to in kuma wannan barazana ta sa ta miƙa wuya, to shikenan. Amma ina tabbatar ma idan yau mulki ya fita daga arewa, baka sake jin wata Amotekun, baka sake jin wani Ebube Yagu ko wani wata ƙungiya, babu ita, dama ba ta gaskiya bace. Kuma ce wanda aka yi Ibo ba su da haɗin kai, ba haɗin kai ne ba su da ba. Wannan ƙungiyar IPOB A daidai lokacin da aka bar ma Afenifere ta yi Amotekun, IPOB ɗin nan da an ba ta dama ta kafa wannan ƙungiya da baka ji wannan rigima ba. Amma saboda IPOB ɗin nan ba ta ƙungiyar siyasa ba ce ta ita Ibo.
An haramta,
kuma gwamnati ta riga ta haramta ta, shi yasa aka samu wannan falle da aka samu.
To madalla, ina ganin za mu dakata mu dan saurara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, idan mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu duba sha'anin yaƙi da cin hanci da rashawa, inda rahotanni suka nuna an gano wasu kadori masu yawa da 'yan Najeriya suka mallaka da kuma kuɗaɗen da ake zargin 'yan siyasa sun kwasa sun fitar da ƙasar a cikin wasu 'yan shekaru kalilan.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, filin Idon Mikiya ne ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na farin wata. Malamai, bari mu je ga labarinmu na gaba wanda ya shafi yaƙi da cin hanci da rashawa. A wani rahoto da na ga ana wato an ruwaito shugaban hukumar kula da yanayin zama ɗan adam da muhallinsa, wato Suraju Olarewaju, shugaban hukumar, yana cewa wani bincike da suka yi sun gano cewa akwai kadarori kusan 800 na alfarma na 'yan Najeriya da ake da su a ƙasashen waje tsakanin Dubai ne da Ingila ko Birtaniya. Wannan kuma zuwa daidai lokacin da ake a rahoton da ke zargin cewa daga shekara ta 2013 zuwa ta 2017, wato 'yan siyasa kamar da aka ce Najeriya sun wato sun wace kuɗi, sun fitar da kuɗin da suka kai naira biliyan 178. Ma Nasiru Zaharaddin, idan mutum yana jin waɗannan alƙaluma sai ya ji abin kamar wasa. Shin ya gaskiyar wannan zargi yake da shi Suraju Olarewaju ya yi da kuma waɗannan kuɗaɗe da ake magana cewa ana ta kwasa a lokacin da aka yi ikirarin cewa wannan gwamnati ɗaya daga cikin abubuwan da ta sa gaba shine yaƙi da cin hanci da rashawa?
To, gidaje dai a Dubai kusan 800 suka je suka bincike da kansu, suka gano cewa gidaje ne na politically exposed persons, wato waɗanda suke da alaƙa da siyasa a Najeriya. Kuma a cikinsu akwai gidaje 216 waɗanda na tsofaffin sojoji ne guda 13. 216 daga cikinsu na ma'aikatan tsaro ne. Kuma an gano ma cewa ɗaya daga cikin gidajen nan na ana zargin tsohon babban hafsan sojoji ne, Buratai. Kuma a lokacin wajen shekaru 3 da suka wuce an yi ta cece kuce akan waɗannan gidaje ko wannan gida na Buratai, wanda daga baya ake cewa ko na matarsa ne ko da sunan matarsa aka siya. To koma dai menene, ya kamata a duba wannan magana. Abu na biyu shine irin kuɗaɗen nan da suka fita daga ƙasar nan, idan da an basu a Najeriya an yi amfani da su wajen siyan makamai da yin abubuwan da ya kamata a yi, da wasu daga cikin fitinonin da suke tashi na harkar tsaro ɗinnan da ba su tashi ba. Domin kaga waɗannan da aka ce tsofaffin gwamnoni 10 da wasu 'yan majalisa sun mallaka, kuɗinsu ya kai dala miliyan 400. Su kuma na waɗannan ma'aikatan tsaro kuɗinsu ya fi dala miliyan 100. To kaga waɗannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne, ƙazaman kuɗaɗe ne da aka fita da su, waɗanda idan da an basu a Najeriya ba ma wai siyan makamai ba, a'a, za su yayyafa wa tattalin arzikin Najeriya ruwa, mutane za su samu hanyoyin da za su yi walwala. Wasu abubuwan da ake yi na harkar tsaro ɗin nan da suka taɓarɓare, Da sun gyaru. Wannan shine abin da ya kamata a ce an yi. Na biyu, yanzu an sami zakakurin shugaban EFCC, wato shi Abdulrashid Bawa. To ya kamata kada su kau da idonsu daga kan wannan abu, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ya kamata su tashi tsaye su bi kadin wannan zargi da aka yi, su tabbatar da cewa sun binciko. Wannan ce hanya ta farko da ma kuɗaɗen nan da ake zargin an bayar na siyan makamai ba a siya ba, watakila wasu daga cikinsu suna can. Domin mai domin gidajen nan fa ba wai kawai a Dubai ko a Ingila ba ne, a'a, akwai gidajen da aka siya a Afirka ta Kudu da Gambia da Sierra Leone, wanda duk na 'yan Najeriya ne, na irin waɗannan mutanen na 'yan Najeriya.
To, Malam Nasiru Gwangwazo, ba yau ba 'yan Najeriya suka fara sayan gidaje ƙasashen waje, kuma ba ma 'yan Najeriya ba, 'yan ƙasashe da dama sukan sayi gidaje a wurare kamar America ko Dubai ɗin ko Ingila a matsayin kamar suka jari. Amma abin da ke da tada hankali, wato wannan ana ganin kamar mutane da suka ko da suka jibanci siyasa, wato ba 'yan kasuwa ba ne, inda 'yan kasuwa ne aka ce za su sayi, sun sayi waɗannan gidaje harkar kasuwanci ne, kila ba za a mai da hankali sosai ba. Amma a ce waɗanda suke da 'yan siyasa ne kuma masu alaƙa da siyasa da kuma waɗanda suka riƙe mukamai na tsaro, shi ke sa a riƙa tunanin to kila waɗannan kuɗaɗe ba su rasa nasaba da matsalar cin hanci da rashawa. Shin kai a ganinka, an sha maganan nan a ce an kwato kadara kaza, an yi kaza, an yi kaza, da dai a matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa. A ganin kana ganin ana samun ci gaba ko sauƙin matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya?
To, idan ka duba yanayin bayanin da shi wannan shugaban hukuma ya yi, bayanin za a iya cewa kamar ba cikakke ba ne. Domin kuwa ya ce daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2017. Ma'ana shekara 2 na ƙarshe na gwamnatin da ta gabata a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Jonathan da kuma shekara 2 farko na mulkin da ake ciki yanzu na shugaba Muhammadu Buhari. To abin da ni da na so na ji ya yi bayani a ciki sosai shine, shin bayan wannan lokaci na shekara 4 da ya faɗa, menene ya biyo baya?
Daga 2017 kawo yanzu.
Yawwa, ta yiwu an ɗauki wasu matakai waɗanda suke nuna cewa daga shekara ta 2017 zuwa 2021 abin ya lafa, ko kuma an yi wani abu wanda watakila ba a da wata shaida da ta nuna cewa yanzu ga waɗannan abubuwan suna ci gaba da faruwa. Saboda haka kamar in ka kalla abin za ka ga wato wani abu ne wanda ya faru a baya, amma kuma yana gwada cewa an yi ɓarna mai yawa, domin kuɗi aka faɗa aka ce waɗanda aka iya fita da su. Ba magana ake ta kuɗin da ake sata ba ne. Wataƙila in kuɗin da za a ce an sata ne a cikin ƙasa to sun ninninka haka ma, amma iya waɗanda aka ce a cikin shekara 4 aka ɗauka aka fita da su waje ake magana. Saboda haka za mu so a ce shi wannan shugaban hukumar ya zo da bayanai na me ake ciki bayan faruwar wannan abin gaskiya.
To mun gadi, idan muka zo gare ka, za ka ji ana magana a binciko, a binciko, a bincike su, a gano wanda ya ɗauki kuɗi ko suka saci kuɗi a ƙwato. Wasu kuma suna cewa a ƙwato a hukunta. Shin duk wannan ya ka ɗauka mataki ne na farko, na ɗaya ka bincika, ka tabbatar, ka kai kotu a hukunta, sa'annan misali a ƙwace dukiyar mutum wanda, amma kuma a Najeriya sai ga kusan abu ne wanda ba wani abun tada hankali ba ne ba, ko kuma ya zama ba abun kunya ba a zargi wani da cewa ana zargin shi da yin kaza, saboda ana ganin duk za a je a dawo, za a zo zargin nan zai tsaya a zargi, ba za a iya tabbatar da wannan, da wuya a tabbatar da wannan laifi balle a yi hukunci ko a amsa dukiya a hannun shi. Saboda haka mutane da yawa suna ganin kamar yaƙi da cin hanci da rashawan to ba ya cewa ba a samun nasara, amma ba kamar yadda aka zata ba.
Eto, ni dai inda wannan rahoton ya bani tsoro shine da aka sami hannun jami'an tsaro da zargin cewa suna da hannu wato dumu-dumu cikin mallakar kadarori, har da tunanin cewa wato jami'an tsaro su 13 su kaɗai sun mallaki wato kadarori har kusan 200 a ƙasar Dubai.
Kadarori.
Wannan ya nuna cewa ashe kuɗaɗen tsaro ga inda mazurarin da ake zurara su kenan. To idan ko ana zurare kuɗaɗen tsaro a Najeriya, kaga shi ko tsaro sai dai mu yi ta haƙuri da irin abin da muka samu kenan. Kuma wannan zauren mun sha magana cewa tunda gwamnatin Buhari ta yi ta cewa tana ta ikirarin cewa ta ba da kuɗaɗen da ba wata gwamnati da taɓa ba da su domin samar da tsaro, to ya kamata tunda ba a samu tsaro ba a bincike inda kuɗaɗen suka shiga. To amma gwamnatin Buhari, kamar yadda masu sharhi ke cewa, gwamnati ce wadda take kumama ce, ba ta cizo, ba abin da take yi na hukunci, don har yanzu ba a nuna misali da wani ɗan Najeriya ba. Waɗannan gwamnoni guda 10, bincike ya nuna cewa yanzu haka wato takwas daga cikinsu suna nan su ne sanatocin Najeriya. Ashe ka gani gwamnan da ake zargi ya tabka sata, ya sayi gidaje ƙasashen waje, yanzu ya zama shi ke ba da doka Najeriya, babu ran da za a sa zai yarda a yi dokar da za ta kama ɓarawo. To ashe idan haka za mu ci gaba Najeriya, to ina ganin mafita guda, idan 'yan ƙasa kansu ya buɗe, idanunsu ya buɗe, suka zauna suka yi kamar yadda aka yi ta ba da shawara, duk wani wanda yake riƙe da mukami a Najeriya a halin yanzu, wanda ko dai ya aikata laifi amma aka zaɓe shi aka rufe ido doka bata kama shi ba, ko kuma yana kallo ba a ji cewa ya tashi ya yi ba da tashi gudunmuwa wajen kawo wato ƙarshen cin hanci da rashawa ba, ya kamata duka gaba ɗaya a tattara 'yan ƙasa su sanya su kwandon shara, a sake zaɓen waɗansu mutane waɗanda za a gwada a gani ko ƙila a dace da masu kima. Amma halin da ake ciki yanzu, Najeriya tana cikin haɗarin wato gudanarwarta, wato jagorancinta daga sama har ƙasa, ana zarge-zarge masu ƙazanta da yawa game da su. Saboda haka idan ba a tace ba, idan 'yan ƙasa ba su wa kansu ƙiyamun laili ba, aka tashi zaɓe aka ajiye kwaɗayi ba, idan ba a daina yarda ɗan siyasar da ya yi sata yana zuwa yana mutane mazurai, yana mutane barazana a zaɓe shi ko dole ya kawo 'yan banga da sauransu ba, idan ba a yarda da rashin adalci a zaɓe ba, to kila a dace a samu mutanen kirki. Wato yanzu abin da ake cewa, abin da ake zargi shine daga lokacin da aka yi wannan binciken da shi Sirajo Olanrewaju yake faɗa zuwa yau, daga lokacin zaɓen Buhari zuwa yau, ɓarnar da an kai gaba ɗayanta ta fi da duk wanda aka yi tun da aka shigo demokaradiyya.
Wannan ra'ayinka kenan.
Zargi masu zargi ne, ni ba ni ba ne. To saboda haka ya rage ga gwamnatin Buhari ta aje kumamanci gefe, ta tashi ta nuna ma duniya cewa abin nan da ake zargin ta ƙarya ne. Waɗanda ake bincike ko ake zargin sun yi satar nan, a nuna ma 'yan Najeriya ba gaskiya ba ne. In kuma gaskiya ne, a yi bincike a ba da misali da su, 'yan ƙasa su gani. Shi kaɗai zai sa a yarda cewa wannan yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shine aka tallata ma talakawa suka zaɓi wannan gwamnati, ya tabbata ƙarya ne.
To Malam Nasiru, na kama kana da abin da kake son ka ƙara akan abin da Mungadi ya ce.
Eh, wato abin kamar rige-rige suke 'yan siyasan nan, domin sun san kowanne akwai kashi a gindinsa. Abin da suke shine in mutum ya je kashe ko ya sai gida kamar na dala miliyan 1 a Dubai, to shi kenan ya samu izinin zama a ƙasar har abada da shi da iyalinsa. To kaga ƙoƙari suke, sun riga sun wawashe ƙasar, sun fita da kuɗin can, za su bi kuɗinsu su zauna, ba wanda zai ce musu ku fita daga ƙasar nan. Kuma su gwamnatin Dubai da sauran gwamnatoci ya kamata a ce sun yi la'akari da ina mutum ma ya samo waɗannan kuɗaɗen. Na san a Ingila suna yin wannan, akwai doka da suka yi na cewa duk wanda ya fito, in kai politically exposed ne, wato ɗan siyasa ne da yake harkar siyasa, to duk kuɗinka sai an duba an biya ya aka yi ka samu kuɗin kamun ma a yadda ka saka shi a banki ko ka sai wasu kaddarori a cikin ƙasar Ingila. To akwai buƙatar a yi wannan. Kuma kuɗaɗen Najeriya da suke can waɗanda aka fita da su ta wannan ƙazamar hanyar, ya kamata a yanzu gwamnati, kamar yadda Mungadi ya ce, in dai da gaske take yi, akwai sauran shekara 2 a gabanta, ta tashi tsaye ta tabbatar da cewa ta je ta fito da waɗannan kuɗaɗe, an shigo da su Najeriya, An samu an warware wasu daga cikin matsalolin da mutane suke fama da su a ƙasar nan, domin aka shigo da irin waɗannan ƙazaman kuɗi cikin ƙasar nan, to ba ƙaramin warware matsala za a yi ta mutane ba, kuma ba ƙaramin warware matsalar tsaro za a yi a Najeriya ba.
Malam Nasiru Gwangwazo, kana da ƙarfin gwiwa cewa misali in ma irin waɗannan kuɗaɗe da ake cewa an sace ko an ma menene an dawo da su Najeriya, za a sa su cikin tsarin gwamnati yadda talaka zai ji cewa eh, kuɗin nan sun kawo gare shi? Saboda abin da wasu ke cewa, wato ja ya faɗo ja ya ɗauka ake yi, an ji wani ya ɗauki kaza, an bi shi an amso, to kuma wanda ya karɓo ɗin shi ma sai ya san yadda ya yi da su.
Wato gaskiya ne, domin akwai abubuwan da suka faru ko a baya kan magana shugabancin hukumar EFCC, musamman shugabanta da ya sauka. Kowa ya ga yadda aka yi ta samun matsaloli. Za ka ji an ce an je yauwa, za ka ji an ce an je an kwato kuɗi, amma sai gashi an da ana tuhumar shugaban hukumar da cewa ba a ajiye sa inda ya kamata ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba. To ya kamata gwamnati in an je an samo irin waɗannan kuɗaɗen a abin da ya kamata. Baya ga wannan, ita kanta wannan maganar kamata ya yanzu gwamnati ta tashi a bincika ta, a tabbatar da sahihancinta, sannan kuma da ma shekarun da suka biyo baya a fitar da wani rahoto da zai tabbatar da cewa bayan wannan shekara hudun can da aka yi tsakanin 2013 zuwa 2017, bayan hakan akwai wani abu da ya faru shi ma irin wannan, domin a tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwan sun an dakatar da yin su kwata-kwata.
Kuma idan gwamnati za ta yi wannan, duk matakin da za ta ɗauka, to ta magance waɗanda aka ce suke taimakawa ana sata kuɗin Najeriya ana fita da su waje. Wato an zargi lauyoyi, an zargi ma'aikatan banki, an zargi ma'aikata, wato masu gine-gine cikin ƙasa, wato masu gine-ginen gidaje da sauransu, kwangila da sauransu.
'Yan
An kuma zargi wato masu canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Ya kamata gwamnati ta ƙara sa idanu Ga ba 'yan siyasa kaɗai, musamman ma'aikatan banki, domin duk kuɗaɗen da ake sata sai sun yi masauki banki kamin su je wani guri.
ga 'yan siyasa kaɗai ba. To madalla, masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, da haka muka kawo ƙarshen lokacin da aka ɗeba mana. A madadin waɗanda muka kasance tare da su a shirin, wato da shi Sha'ibu Mungadi da Nasiru Gwangwazo da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Kabir Matar da ke cewa huta lafiya.